Takarar shugaban ƙasar da ko kun kuma bata je ba, iyakacin ta kwana ɗan gora. Takarar shugaban ƙasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi azim, Buba Galadima, muna jan kunnanka, muna mugun jan kunnanka, ka daina shigar mana siyasar jihar Kano. Ba abin da idame ka, ka tafi jihar Yobe, ka je can ka yi siyasar ka in ka isa. Abin da yake tafa da ni, ina so in yi jan hankali ne kuma in yi kira ga shi Buba Galadima akan maganganunsa da na ji yayi a kafafen sadarwa, musamman a wannan kafa ta ta DCL. Na ji shi yana maganganu akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin kamar yana ana raɗe raɗin za a hana shi shigowa Kano saboda ya ji Amerika abin da suka sanar. To yana so ya alakanta abin kuma da gwamnatin jihar Kano. To a kansa ne nake so in yi magana. Da farko dai ina so in gaya wa Buba Galadima ya sani, a matsayinmu na matasan 'yan siyasa da muke tasowa a faɗin tarayyar Najeriya, magana ta gaskiya, Buba Galadima, ba ka ɗaya daga cikin mutanen da za mu yi koyi da kai a rayuwar siyasar Najeriya. Kwata-kwata ba ka ciki, domin irin maganganun da kake yi tun lokacin Janar Muhammadu Buhari marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, tun kuna tare har zuwa yanzu, al'ummar Najeriya musamman matasa, ba ka cikin waɗanda za a yi koyi da kai ko ba ka nan.
Ku me yasa, me ya ja hankalin ku ka zo sai kun mai da martani?
To, abin da ya sa muke so mu maiwa da Buba Galadima martani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, dama tara shi muke yi. Siyasar jihar Kano, ya kamata a ce Buba Galadima ya daina shiga siyasar jihar Kano domin ba jihar sa bace. Buba Galadima ɗan jihar Yobe ne kai. Bai kamata a ce siyasar jihar Kano kana katsalandan a ciki ba. Tunda shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kawo ka siyasar jihar Kano, ya sa ka a ciki, kake ɗiban arzikinmu na jihar Kano kana tafiya da shi wani waje. Shi yasa komai ka ga dama sai ka fito kana gaya wa shugabanninmu a jihar Kano, wanda baka isa ka je jihar ka ka gaya wa gwamnanka da yake wannan jiha ba, baka isa ka gaya kansilanka da yake mazaɓa a jihar ka ta Yobe ba.
Amma ba ka ganin cewa waccan magana da kake zargin yayi, ba ka ganin cewa yayi ne bisa ya samu ko bayanai ne ko wasu abubuwa makamantan haka shi yasa?
Ai bayanan da yake ya ji ana an rubuta takarda ana cewa a hana jagora, a hana Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jihar Kano. Ya ji suna samun raɗe-raɗi, raɗe-raɗi ne, ka gane ai, zargi suke yi. To muna so mu gaya masa, tunda ba siyasar jihar Kano yake ba, ya je ya tambayi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk jihar Kano akwai ɗan siyasar da ya kai Rabi'u Musa Kwankwaso gaba? Duk jihar Kano akwai wanda ya kai Rabi'u Musa Kwankwaso rashin sanin darajar mutane? Ai bai sani ba ne, saboda ba a jihar Kano kake siyasa ba.
Ya za ka ce bai san darajar mutane ba?
Barin ƙara sama, barin ƙara sama, ƙyale wannan ɗimbin al'umma, barin ƙara sama.
Duba da da suke nuna goyon baya a tattare da
Ai bai san Rabi'u Musa Kwankwason ba ne, shi yasa yake wannan tarawar kafa. Bai san shi ba ne saboda ba a jihar Kano yake ba ne. Arzikin Rabi'u Musa Kwankwaso yake bi ne. In da Rabi'u Musa Kwankwaso ba yi da kuɗi ma, Buba Galadima ko kallonsa ya isa yayi. Takalmin Buba Galadima ma sai ka ga a wajensa ya fi Rabi'u Musa Kwankwaso daraja da ba shi da kuɗi. Rabi'u Musa Kwankwaso, bari ka jin gaya ma, ya dawo gwamna bacin Malam Ibrahim Shekarau ya sauka daga gwamna. Tenuwar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jihar Kano, ina ɗaya daga cikin wanda muka dinga raka Malam Ibrahim Shekarau masallaci bayan ya gama gwamna. Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ya fito ya ce ba a sarki biyu a gari ɗaya. Saboda me? Saboda ana raka Malam Ibrahim Shekarau masallaci, al'umma suna tururuwa suna raka shi. Bai san Rabi'u Musa Kwankwason bane, yanzu ya tsince shi. Rabi'u Musa Kwankwaso ai ba abin sawa a gaba bane. Duk wannan hankoran da kake zuwa kana gaya mutane labarin kanzan kurege, wai za a haɗa shi da Jonathan ko da Peter Obi, waye zai zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso? Mutumin da ake rigima da shi akan kansila, waye zai wani Rabi'u Musa Kwankwaso? Rabi'u Musa Kwankwaso waɗanda ba san shi bane shine yake ba su tsoro a jihar Kano fa. Zama yake ana rigima da shi akan kansila fa ko na kansila ko zaɓen kansila.
Amma wasu na ganin ɗimbin al'umma da magoya baya da yake da shi, shi yasa ake ganin cewa idan har ya samu dama za a iya zaɓar shi.
Ɗimbin al'umma ka bari, ina gaya ma, ita jihar Kano dama haka take. Ba a jihar Kano bane ake ganin ɗimbin al'umman ne. Jihar Kano haɗaka ake yi. Duk ɗimbin al'umman nan da kake gani an ci zaɓe ko za a ci zaɓe, haɗaka Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi da wasu ake cin zaɓen nan. Mutane ne ba san shi ba. Ina so in gaya wa Buba Galadima ne, shi ba siyasar jihar Kano yake ba. Yarsa ma kwanaki ina ji ta samu mana baki a siyasar jihar Kano, wacce bata isa ta je Yobe mazaɓarta ba ta sa baki, amma saboda sun raina Kano, sun raina mu.
Ko me suka kwaso sai su kawo Kano, sai su zo wai Buba Galadima ne wai yake kallon mutane, wai yake gaya mana, wai yake kallo wai Abba yayi butulci ko Abba ya ci amana ko Abba yayi aba saboda ya tafi APC. Mu za a gaya wa haka? Buba Galadima, Buba Galadima, Rabi'u Musa Kwankwaso fa zuwa ya ga mutane masu jam'iyyar NNPP shekarar su 20 da wani abu da jam'iyyar su, amma akwai cin amanar da ya wuce da shigowarsa jam'iyyar saboda ya ga ta kawo gwamna da sanatoci da 'yan majalisu, ya je canza logon jam'iyya, ya ce jam'iyyar ya ƙwace ta daga hannun masu jam'iyya? Buba Galadima, kai da Rabi'u Musa Kwankwaso nan ne fa yaka, akwai cin amanar da ya wuce wannan? Ku dinga kallon mutane kuna cewa sun ci amana. Ba a kan me Abba ba zai je ya nemo ayyuka, ya shiga jam'iyyar da take da ƙarfi ba, ya nemo ayyuka ka jihar Kano ta samu ci gaba? Lallai sai Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai kai Abba? Abba gwamnan jihar Kano ne fa. Ya manta shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan jambiran ya duk abin da yake so. Idan hana Rabi'u Musa Kwankwaso ake so a yi a Kano, akwai wanda ya isa ya hana? In Abba ya ce yau ya daina shigowa Kano, ba ta zauna ba?
Wani dalili ne zai sa?
Misali nake ma, ai shi da yake wa'annan maganganun, shi Buba Galadima, Gandu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai hana shi zuwa Kanan ba kuma ya hannu. Ai kujerar gwamna ba wasa bace. Ko dan da ka haifa a cikin ka, in dai yana gwamna, dole ka yi haƙuri.
Waɗannan na ɗaya daga cikin abubuwa da ya sa ake irin wannan zargin.
Zargin ne? Problem ɗin su Buba Galadima, su ba za su bari a zauna lafiya ba. Haka fa ya je yau Janar Muhammadu Buhari, yayi ta kai shi yana baro shi, yayi ta kai shi yana baro shi. Daga ran da ya bar Janar Muhammadu Buhari fa, Janar Muhammadu Buhari Allah ya kawo masa ɗauki. Ba Buba Galadima aka zo aka kafa gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, aka yi shekara 8, ya tafi can yana adawa ta ƙarya. Saboda me? Saboda ya gama zuwa, an gama harkoki da shi akan harkar Buhari. Haka yake takarar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, a shiga a fita. Duk Najeriya akwai wanda ga yana bin wani Rabi'u Musa Kwankwason in ba Buba Galadima ba? Duk Najeriya, duk 'yan takarkarin shugaban ƙasar nan, kai irin su Turakiwa yake da suna, ga sanan da dama wanda suke takarar shugabancin Najeriya, ka je ka ga mutane reasonable da suke bin su. Mazaɓarsa a Yobe bai isa ya faɗa a ji ba, sai ya dinga shigo mana siyasar jihar Kano. To billahi azim, Buba Galadima, muna jan kunnanka, muna mugun jan kunnanka, ka daina shigar mana siyasar jihar Kano. Ba abin da idame ka, ka tafi jihar Yobe, ka je can ka yi siyasar ka in ka isa. Waye zai yi siyasa a jihar sa ba a yi siyasa da shi ba? Kansila bai isa ya siyasa da shi ba, amma kai Rabi'u Musa Kwankwaso ka je ka ɗauko shi, wai shine yake yawo da kai kuna takarar shugaban ƙasa. Takarar shugaban ƙasar da ko kun kuma bata je ba, iyakacin ta kwana ɗan gora. Takarar shugaban ƙasar Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda yake jihar Kano ko yake Najeriya, mun faɗa Rabi'u Musa Kwankwaso local champion ne. Kun kiyarda siyasar sa iya kwana ɗan gora ce.
Wannan ɗimbin
Dan Allah ka daina faɗe, ba an buga an yi bane, mun gani. Ka yi haƙuri, mun gaya ma, in dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, na waje ne wanda bai san shi ba.
Hana jam'iyyar APC sakat yayi fa.
Ya hana ta.
Ya kawo wajen gwamnati.
A ina? Da Allah bari, haɗaka ce ta kawo wannan. Lokaci zai zo za mu gaya ma. Ina gaya ma, daga rana irin ta Buba Galadima, idan ka sake zuwa ka taɓa mana gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan tsarin, billahi azim sai mun fito mun ma fata fata. Wallahi mun daina ɗaga ma kafa. Duk ranar da ya ƙara zuwa ka taɓa ko gwamnan mu ko sanatocin mu ko wasu jagororin mu a jihar Kano, billahi azim mun daina ɗaga ma kafa. Idan rigimar siyasa za ka yi, Buba Galadima, ka tafi jihar ka ta Yobe ka je ka yi, domin jihar Kano ba kada ruwa da tsaki da siyasar jihar Kano. Duk arewacin Najeriya akwai gwamnan da ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf ne a matsayin mu na 'yan jihar Kano? Akwai wanda ya kai shi aiki ne? Akwai wanda ya kai shi kyautatawa al'umma? Akwai wanda ya kai shi biyan hakkin al'umma da 'yan fansho da waye? Kowa yana jin daɗin sa. Menene ne ya jawo Injiniya Abba Kabir Yusuf duk aikin da ake da buƙata yana yi wa 'yan jihar Kano, kuma 'yan jihar Kano suna lale marhaban? Kuma ko gobe da safe za a zaɓe, Injiniya Abba Kabir Yusuf ina baka tabbacin zai ci zaɓe a jihar Kano. Saboda haka ba yanda za a dinga ɗebo wasu sojan haya daga waje su Buba Galadima, saboda yanzu Abba ya ce ba zai yarda da abin da kuke yi a baya ba. Abba ya ce ba zai yarda a je a ce za a so injina na ruwa a neme su a rasa, a nemi kuɗin a rasa ba. Abba ya ce ba zai yarda a ɗebi ɗalibai a ce za a kai su waje a rage su a kai wasu ba. Abba ya ce ya daina bada kujerun hajji da yake bayarwa, duk haji guda 30 da wani abu. Abba ya ce ya daina bada abubuwa da ku Buba Galadima kuke ɗiba, sai dai na 'ya'yan talakawan jihar Kano ne. Shine zaka fito kana wa'annan maganganu. To daga rana irin ce wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Buba Galadima, mun gaya ma, muna ganin girman furfura, shi yasa kaga tuntuni muna ɗaga ma kafa. To mun ga abun naka ya wuce gona da iri, ka je ma har 'ya'yan kawai kake ɗebowa suna shigowa siyasar jihar Kano. Billahi azim, daga rana irin ce ko ƙara shigo mana siyasar jihar Kano, sai mun muku fata fata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.